Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnonin Kaduna da Filato sun ɗaura ɗamarar aiki tare don daƙile rikicin ƙabilanci da ya shafi jihohin. Rundunar sojin sama a Najeriya ta yi lugudan wuta a sansanonin 'yan bindiga a dazukan Zamfara. Gwamnatin jihar Adamawa ta rufe wasu makarantun sakandaren kwana guda 30 sanadin fargabar tsaro. Sojoji a ƙasar Gini sun saka dokar hana fita tare da gudanar da taron ministocin kwana, wato taron ministoci kwana guda da hamɓarar da mulkin farar hula a ƙasar. Kanin labarin kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 28 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Gwamnan jihar Kaduna da gwamnatin jihar Filato sun ɗauki ɗamarar aiki da sauran jami'an tsaro don magance matsalolin da suka addabi jihohin biyu. Gwamnonin biyu sun kulla wannan yarjejeniyar aiki ne yayin da gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya kai wa gwamnan jihar Filato Simon Lalong ziyara a ranar Lahadi. Gwamnan Kaduna ya kai ziyarar ne don jajantawa a bisa kashe-kashen da wato kashe-kashen mutane da aka yi a wasu yankunan jihar. Gwamna El Rufai ya ce jihohin Kaduna da Filato ba makwabtaka kaɗai ce ta haɗa su ba. Akwai alaƙar aiki mai ƙarfi don ganin an samar da zaman lafiya. Ya ƙara da cewa ƙoƙarinsu wato na ganin an samar da zaman lafiya a jihohin, gwamnonin suka samar da hukumomi musamman a kan zaman lafiya. A nasa jawabin, gwamnan Filato Simon Lalong, wanda mataimakinsa Farfesa Sonni Tyoden ya wakilce shi, ya ce tsawon lokaci jihar Kaduna da Filato na da kyakkyawar alaƙa, a don haka duk abin da ya shafi Filato ya shafi Kaduna. Gwamnan ya yaba wa El Rufai a bisa haɗin kai wajen aiki da kuma nuna damuwa akan abin da ya faru a kwanan nan. Rundunar sojin sama a Najeriya ta yi nasarar yin lugudan wuta a maɓoyar 'yan bindiga da ke dazukan Zamfara. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai a jihar Ibrahim Dosara ya fitar. Ya ce 'yan bindiga sun yi nasarar tashin manyan sansanonin 'yan bindiga da ke wato sojojin sun yi nasarar tashin manyan sansanonin 'yan bindiga waɗanda ke dazukan jihar. Sannan sojojin ƙasa sun yi kwanton ɓauna tare da kashe waɗanda suka yi yunƙurin guduwa. Gwamnatin Zamfara ta bayar da umarnin rufe haramtattun tashoshin mota da kuma kasuwannin gefen titi a jihar. Gwamnatin na ɗaukar wannan mataki ne don murƙushe 'yan bindiga da suka daɗe suna aikata ta'addanci tsawon lokaci. Matakin da gwamnatin ta ɗauka ciki har da rufe layukan sadarwa na wayar salula. Gwamnatin ta haramta cin kasuwanni tare da rufe makarantun boko a jihar dukka. Wato dukkanin waɗannan matakai na zuwa ne a ƙasa da wata guda a wani salon yaƙi da 'yan bindiga. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun sace wani dagaci a jihar Neja da ke arewa a Najeriya. An sace dagacin ne a fadarsa ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Dagacin na garin Wawa da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar. Wani a garin ya tabbatar da cewar mutanen da suka sace basaraken sun je fadarsa ne sanye da kayan sojoji, sannan suka tafi da shi. Ya ƙara da cewa mutanen kusan su 10 suna ɗauke da makamai a hannunsu, sannan sun je ne a kan babura. 'Yan bindigar sun tafi da basaraken ne shi kaɗai ba tare da ɗaukar wani mutum a garin ko fadarsa ba. Har zuwa lokacin da ake tattaunawa da mutumin da lokacin da muke kawo muku wannan labarin, 'yan bindigan ba su tuntuɓi iyalan basarake a dangane da buƙatarsu ba. Jihar Neja na daga cikin jihohin da ke fuskantar ƙalubalen 'yan bindiga a arewacin Najeriya.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. A yau aka ci gaba da gudanar da bayar da horo ga manoma da sauran masu siyar da kayan aikin gona a jihar Kano. Taron bita ne aka shirya ƙarƙashin shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano KSD wato KSADP, wanda ake yi don wayar da kan manoma da masu siyar da kayan amfanin aikin gona ta yadda za su bunƙasa sana'arsu tare da kariyar lafiyarsu da rayuwarsu da ma dabbobinsu. Wakilai a ƙungiyoyin masu siyar da kayan amfanin gona daban-daban ne suka halarci bitar ta yau wadda ta gudana a ƙaramar hukumar Gwarzo. Shirin haɗin gwiwa da cibiyar Sasakawa Global 2000 ya samu damar horas da mutane sama da 100 a jihar Kano, kamar yadda guda cikin wakilai a cibiyar Baba Saje ya shaidawa Matashiya TV.
Eh, muna samun kowace local government muna da members da muka wannan na cooperatives guda 20-20, so akalla muna sa ran muna da membobi 100 da wasu 'yan kai. Wannan project na shekara 5 ne da za mu sai mun tabbatar mun zagaye jihar Kano gaba ɗaya, 44 local governments nan gabaki ɗaya mun yi wannan, kuma mun bibiya mun ga wannan da suke ciki, halin da suke ciki da ɗayan da suke ciki, da kuma yanzu lokacin da muka ba su bitoci akan waɗannan abubuwan da za su inganta noma da kuma ajiye adanan kasuwancinsu ta fannin kasuwanci. Da muna so mu mai da mu canja tunanin manomi ya koma daga noma ya ciyar da kansa.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da bitar sun yi nasu jawabin tare da yabawa a bisa yadda tsarin ya kasance. Shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano ya gudana a cibiyoyin Garko, Gwarzo da Kadawa. Mutane daban-daban na ƙananan hukumomin jihar Kano ne suka amfana da bitar.
Sunana Abdurrauf Shehu Yusuf daga Makoda. Idan mutum yana ta'ammali da wannan su maganunuwan, yana shan madara, chemical yana tare masa ne a gefen mararsa. Wani lokaci shi kuma chemical ɗin, akwai wanda yake magana ke shi wannan chemical ɗin baya yin tasiri akan mutane akan lokacin.
Wani lokacin sai ma mutum ya tsufa.
Hakika wannan bita ta ilmantar da mu ƙwarai da gaske, saboda ko ba komai mun haɗu da agro diloli na ɓangarori kala-kala na garuruwa da dama, wanda wannan zai taimaka wajen ƙara samun fahimtar juna tsakaninmu da su, da exchanging na kaya in baka da ka nema wajen wani, ko kuma ka ji farashin kayayyaki da yadda yake. Duk wannan zai taimaka mana wajen bunƙasa kasuwancin mu.
Kamar shi agro dealer din wanda yake sayarwa, ka san akwai wanda ba lita lita suke sayarwa ba, suna fasawa ne su riƙa ɗurawa, da kuma shi mai fesawa din, duk akwai illa a tare da su matuƙar ba sa bin ƙa'idojin da aka gaya mana ko aka koya a yanzu.
Dama akwai abin da muke kira step down training. Duk lokacin da aka ba mu training, mukan koma mu tara community farmers domin mu gaya musu ƙa'idoji da dokoki da dalilai da hujjoji na me ya kamata mutum ya yi don ya kare kansa da lafiyarsa da kuma sauran al'umma. Hatta dabbobi, magungunan nan suna iya taɓa su, domin duk manomi makiyayi ne. To saboda
Gwamnatin jihar Adamawa ta rufe wasu makarantun kwana guda 30 a sakamakon fargabar taɓarɓarewar al'amuran tsaro a jihar. A wata sanarwa da kwamishiniyar ilimi a jihar Wilbina Jackson ta fitar, ta ce gwamnatin ta kulle makarantun ne ba tare da sanya wata rana don sake buɗewa ba. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne don tabbatar da tsare ɗaliban. Ana zargin gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne domin kallon yadda ake sace ɗalibai a wasu jihohin arewacin Najeriya. Gwamnatin ta ayyana wasu makarantu huɗu da ta ce za su ci gaba da yin karatu a jihar. Makarantun sun haɗa da ƙaramar sakandaren, wato ƙaramar makarantar sakandaren mata ta Yola, sai makarantar kwalejin General Murtala Muhammad Yola da Special School Jada, sannan Special School Mubi. Ɗaliban da ke sauran makarantu 30 da gwamnatin ta rufe za su dinga zuwa makarantun je ka dawo a makarantu mafi kusa da su. Gwamnatin ta buƙaci hukumomi a ɓangaren da su rungumi matakin da ta ɗauka don tabbatar da tsare rayuwar ɗaliban. Sai ƙasashen ƙetare. Sojoji a ƙasar Gini sun haram, wato sun hamɓarar da gwamnatin Alpha Conde a ranar Lahadi. A wata sanarwa da suka fitar, sun ce sun naɗa sojoji a matsayin gwamnonin jihohin. Hakan na zuwa ne cikin shekara guda da ɗare mulkin hamɓararren shugaban Alpha Conde, wanda ya haifar da mummunar zanga-zangar wadda ta yi silar zubar da jini mai yawa a ƙasar. Bayan ƙwace mulkin daga hannun tsohon shugaban, sojoji sun kama shi tare da tsare shi. Tuni aka sanya dokar hana fita a ƙasar, sannan suka kira taron ministocin ƙasar tare da kiran waɗanda suka ƙaurace wa taron a matsayin 'yan tawaye. Ƙungiyar Tarayyar Afirka sun yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Gini. A Najeriya ma ma'aikatar ƙasashen waje ta soki lamarin tare da yin Allah wadai da juyin mulkin. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a ranar Lahadi, awanni kaɗan da gudanar da juyin mulki a ƙasar. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa